Rediyo Rahama har da Rahama TV, hantsi yana kira ne faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Shiri ne na Rahama TV da ke faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Gaskiya za a feɗe a gayawa kowa da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke tunasar da talakawa. Har ma mahukunta a shirin nan muna sakawa. Kowa yake da damar gudunmawa sai ya yo shigowa. Ina al'ummar Kanawa, ina al'ummar Jasawa. 'Yan Sakwata na nan, mutanen Kebbi suna nan, 'yan Yobe suna nan, 'yan Borno suna nan, Katsinawa ma suna nan, ina al'ummar Abuja, 'yan Naija ku yi shigowa, 'yan Kaduna muna kiran ku, Adamawa muna jiran ku, 'yan Taraba ku zo ku gamuwa, Zamfarawa ga magaku, 'yan Jigawa muna kiran ku, mutan Gombe suna nan, 'yan Bauchi ga magaku. Hantsi shirin ne na Rahama ke kira ga kowa. Duk mai gudunmawa to ya shigo ya sanar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Shiri ne na Rahama TV da ke faɗakar da kowa.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Hantsi. Shirin da yakan zo muku daga tashar talabijin ta Rahama farin cikin al'umma, shirin da bisa al'ada yakan kalli batutuwa daban-daban, musamman batun da ya shafi harkokin lafiya, ilimi, noma, tsaro, tattalin arziki da ma dukkanin al'amuran da kan taimaka wajen ginuwar rayuwar al'umma a matakai daban-daban. Sunana Nafi'u Yahaya. A wannan lokaci kuma cikin yadda Allah za mu kasance da ku a cikin wannan shiri kamar yadda ya saba zuwa muku ranakun Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da kuma Juma'a a lokaci irin wannan. Wanda kuma kamar yadda yake a tsarin shirin, mukan ɗauko batutuwa ko kuma mukan gayyaci baƙi da suke da alaƙa da manufofin da ya sanya aka samar da wannan shiri. To a yau cikin yadda Allah za mu kasance da baƙinmu waɗanda za mu tattauna wani muhimmin al'amari da su. Kamar yadda aka sani, akan ware wasu ranaku na musamman domin tunawa da wasu al'amura daban-daban. Misali, akan tuna da wasu ranaku da ya shafi harkar lafiya ko harkar ilimi ko harkar tsaro ko dai abubuwa makamantan waɗannan, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ko Hukumar Lafiya ta Duniya sukan ware irin waɗannan ranaku domin a kalli irin ci gaban da aka samu ko kuma akasin hakan, tare da tattauna hanyoyin da za a bi domin a bunƙasa harkokin ko kuma batun da aka ware ranar saboda shi. To yau 19 ga wata na Yuni rana ce da aka ware domin tattauna batutuwa da suka shafi masu ciwon amosanin jini, wanda aka fi sani da ciwon sikila. To a wannan rana za mu tattauna da waɗanda abin ya shafa kai tsaye. Musamman akwai likita ƙwararre wanda za mu ji mahanga tasu ta likitanci. Sannan kuma akwai jagoranci na ƙungiya na masu wannan larura ta amosanin jini da kuma wasu daga cikin masu ɗauke da wannan larura, wanda dukkaninsu za su kasance da mu a cikin wannan shiri domin mu kalli shi kansa batun, mu kuma kalli wannan rana tare da bijiro da abubuwan da ya kamata a ce al'umma sun sanya domin ganin cewa an tallafa wa masu fama da wannan cuta, da kuma bayyana matakan da ya kamata a ce masu cutar suna ɗauka domin kare kawunansu, tare kuma da bayyana mutane hanyoyin da za a bi a kare yaɗuwar wannan cuta da take damun al'umma a wurare daban-daban. To a hannuna na farko akwai Dr. Aminu Abba Yusuf daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wanda ƙwararre ne akan wannan fanni, kuma za mu tattauna da shi domin mu Ƙara haska masu kallon mu yadda shi wannan ciwo yake duba da wannan rana. Dakta, mu ne maka barka da zuwa.
To, barkan ku dai.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah, sannu da zuwa. To, a ɗaya gefen nawa akwai shugaba ta ƙasa ta ƙungiyar masu fama da wannan larura ta sikila, wato amosanin jini, wato comrade zan ce, tunda comrade ce, tunda shi shugaban ƙungiya comrade akan kira shi. To akwai Comrade Shemawa Adamu Imam, wadda ita ma tana cikin wannan ɗaki namu na gabatar da shi. Comrade, mu ne miki barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To, kai tsaye za mu tafi ga shi dakta domin ya ɗan fara yi mana shimfiɗa a kan shi kansa ciwon na amosanin jini domin al'umma su ƙara fuskantar sa, kafin kuma mu shiga dalilan da ya sanya aka ware ita wannan. Dakta, bari na juyo gare ka kai tsaye domin mu ji menene shi kansa wannan ciwon amosanin jinin a cikin shimfiɗar ka ta farko.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shi wannan ciwo na sikila ko amosanin jini a Hausance, ko kuma sickle cell anemia ko sickle cell disease, ana ba shi suna da yawa. Ciwo ne na da yake da alaƙa da jini, kuma yana cikin rukunin ciwuwukan da ake gadon su. Sabida haka gado ake yi daga wajen iyaye, uwa da uba. Idan uwa tana da ɗauke da wannan ciwon, uba ma yana ɗauke da wannan ciwon, sai ya zamana sun haifi ɗa wanda yake da shi ciwon. Su iyayen ba lallai ne suna kwance wai marasa lafiya ba ne. So ciwo ne da yake shafar jini, yana zuwa da matuƙar tsananin ciwo na jiki, ciwon ƙashi, kusan duk gaɓa a cikin jikin mutum ba inda baya shafa. Sannan kuma yana da alaƙa da ƙarancin jini, jininsu ba shi da ƙarfi sosai. Yana saurin farfashewa, 'ya'yan jinin za su farfashe sai jini ya ƙasa. Wani sa'in za a ce sai an ƙara wa mutum jini. Sannan kuma yana da alaƙa da raunin garkuwar jiki game da sauran ciwuwuka. Misali, suna yawan yin larura ta ciwon zazzaɓin cizon sauro, wato malaria, da ciwon pneumonia da sauran ciwuwuka. Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci yakan iya samun waɗannan marasa lafiya. Sannan kuma yana shafar ɓangare, kusan babu ɓangaren da baya shafa a jikin mutum. Yana shafar ido, kaga mutum baya gani sosai. Yana shafar ƙwaƙwalwa, kaga an haifi yaro yana ɗan ƙarami, shekara 5, shekara 10, ya sami ciwon shanyewar ɓarin jiki, wanda a sauran mutane masu lafiya an fi samun irin wannan a mutanen da suke sun manyanta. Amma shi mai ciwon sikila yana shekara 5, 7 za ka ga ya iya samun wannan. Yana iya taɓa ciwon ƙoda, ya zamana sai ana yi musu wankin jini ko wankin ƙoda, abin da ake kira dialysis. Yakan iya taɓa huhu, yakan iya taɓa ƙashi, ka ga ƙashin mutum ya yi rauni ko ya ɓantare, ƙashin gwiwar ƙafa ko kwankwaso haka ya ɓantare. Saboda haka za ka ga mutum ya zama kamar da akwai naƙasa, yana ɗingishi. Sannan abubuwa da yawa sukan iya damun su, kamar ɓangaren damuwa da kuma tsangwama da ake musu a cikin al'umma, a gida, a makarantu da sauransu. Saboda haka ciwo ne mai matuƙar tsanani sosai, kuma Allah cikin ikonsa an fi samun wannan ciwon a ɓangaren mu na nan Afirka. Sabida yawanci ciwo ne na baƙar fata.
To, me yasa? To, haka yake shi?
Eh, haka yake, kuma kamar tun da gado ne, kuma yana da alaƙa ta kurkusa da ciwon zazzaɓin cizon sauro. Saboda haka guraren da aka fi samun zazzaɓin cizon sauro, a nan aka fi samun mutane masu larura irin wannan. Saboda haka ƙasashen fararen fata da Turawa ba su fiye samun matsala kamar mu nan ba. Kamar a duk duniya an yi ƙiyasin cewa ana haifar yara kamar 300,000 duk shekara da irin wannan ciwon. Kuma kashi 75 na waɗanda ake haifa, ana haifar su ne a Afirka. Afirka ma kudu da Sahara, Sub-Saharan Africa. Sannan kuma a duk duniya an yi ƙiyasin cewa babu ƙasar da ta fi yawan al'umma masu wannan ciwon irin Najeriya. Za ta iya yiwuwa saboda mu ne muka fi kowa yawa a ƙasashen baƙaƙen fata. So kuma za ka ga a Najeriya ma, kusan Kano ita ta fi kowa yawan mutane wanda suka fi wannan. Saboda haka za ka ga cewa Ciwo ne mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar ba da wahala.
Da shi.
Yawwa, so shi yasa wannan yasa dalilin da yasa ake ware rana irin wannan ake bayani akan irin wannan ciwon.
Na'am, to.
So wannan a taƙaice kenan.
To dakta, mun gode da wannan doguwar shimfiɗa da ta taƙaice bayani akan shi wannan ciwo na amosanin jini. Malama Shema'u, bari na jiyo gare ki. Duba da shimfiɗar da Dr. Aminu ya yi, wannan ciwo ne mai haɗari ko kuma mai sanya duk wanda yake ɗauke da shi cikin wahala. Za mu so mu ji me za ki ƙara musamman a kan rana da aka ware na masu ciwon. Gashi an ce gadonsa ake, akwai matsaloli, akwai juyan jini, akwai abubuwa makamantan wannan. Yau kalli wannan rana da aka ware a matsayin ki ta shugabar masu ɗauke da wannan larura baki ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, gaskiya wannan rana da aka ware mun ji daɗin ta saboda ganin mahimmancin lalurar yasa har aka ware wata rana. Saboda duba da cewar in ka duba manyan lalurori su ma ana ware musu rana, kuma har aka shigo da wannan lalurar ganin muhimmancin ta, ganin ita ma cewa tana da hatsarin gaske. Mun ji daɗin da cewar har Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wata rana don a tuna da wannan masu lalura kuma har a daɗa wayar da kan al'umma akan lalura. Kamar yadda ka faɗa, gaskiya lalura akwai hatsari. Sanda likita ya riga ya yi bayani abubuwan da take janyowa, kuma su masu lalurar nan kamar mu muna cikin hatsari a koda yaushe. Yanzu za a ganka da lafiya, an jima kaɗan za aka ce baka da lafiya. To yawanci za ka ga wannan yana daɗa janyo wani irin abu cikin al'umma, sai a dinga ganin kamar har wasu su dinga ɗaukar lalurar ma ba ta asibiti ba ce, iska ce. Tunda yanzu an ganka lafiyarka, an jima kuma za ka ce baka da lafiya, har sai ta kai wani zubin an kai ka asibiti. Gaskiya akwai hatsarurruka sosai akan ita wannan lalura.
Na'am. To, bari na ƙara ci gaba da kasance a wajenki. Kun samar da ƙungiya ta waɗannan ta masu ɗauke da larura, wadda za mu so mu ji manufofin samar da ƙungiyar, me ake so a cimma kuma ya ake gudanar da ita.
Gaskiya babban manufar samar da wannan ƙungiya shine yin magana da murya ɗaya na masu wannan lalura a wajen al'umma, wajen gwamnati, wajen su kansu likitocinmu, samar da murya guda ɗaya da ya kasance akwai jagoranci na masu wannan lalura. Sannan kuma manufa ta gaba shine domin mu tallafa wa 'yan uwa masu wannan lalura saboda irin wahalar da suke sha, musamman 'yan uwanmu da suke karkara. Saboda mafi yawancinsu har yanzu wasu ana faɗan cewa ba su ma san lalurar ba, in yaro ya taso za a dinga cewa shawara ce, a yi ta bashi magunguna da har za ta janyo masa su kamar lalurar da likita ya faɗa ta lalurar ƙoda da su hanta. Saboda yanayin garkuwar jikinmu ba ta da ƙwari da za ta tace waɗannan magungunan da ake yawan bawa masu lalurar nan. To don haka wannan manufar muka ɗauka muna wayar da kan al'umma. Sannan kuma ga taimako su kansu ga masu lalura, saboda a kaso 100 na masu wannan lalura, kaso 90 'yan uwa ne talaka wanda ba su da halin da za su iya zuwa ma asibiti. Wani za ka ga ciwon ma ya tashi, kuɗin da zai samu ma ya je ya ga likita ma a san ma me za a yi masa, a san me za a rubuta mashi babu. To dalilin da ya sa muka daɗa samar da wannan ƙungiya kenan. Sannan kuma za ka ga cewar a ɓangaren gwamnati ana samar da kasafin kuɗi na ɓangaren lafiya da kuma wasu laluruka. Muka ga cewar idan an fitar da wannan kasafin ba a ma masu wannan lalura abin da ya dace da wannan kuɗin, kuma ba mu san ma inda abin yake kasancewa ba, saboda duba da muna zuwa asibitoci daban-daban na cikin birni da karkara mu yi tambayoyi, sai mu ga cewar ba a kai komai ba. To ya sa shi ma muka kafa wannan ƙungiyar don mu dinga tuntuɓa ta wannan ɓangaren, mu kuma daɗa ba gwamnati shawarar yadda ya kamata idan an fitar da wannan kuɗin na kasafi na su masu lalurar nan ga abin da ya dace a yi musu, ga kuma inda ya dace a kai wannan taimakon. Sannan kuma mu daɗa kira ga al'umma, wannan tsangwamar da ake samu a cikin al'umma tun daga matakin makaranta, cikin gida, cikin 'yan uwa, abokanai, shi ma mu daɗa wayar da kan al'umma cewa lalurar nan fa ba ɗaukan ta ake ba, gadarta ake yi, haihuwar yaro ake da ita. Kuma wannan tsangwamar da ake ma yaro ba a janyo shi jiki ba, tana daɗa haifar da tashi lalura a koda yaushe. Saboda ɓacin ran da mutum yake shiga ciki na wannan lalurar, Na wannan tsangwamar da ake masa, to yana sa cewa ko da yaushe ranshi a ɓace a ɓace. Wannan ɓacin rai yana tada lalura sosai gaskiya. Yana tada lalura, don haka muke daɗa wayar da kan al'umma. Sannan daga sauran 'yan uwa kuma wajen auratayya shi ma muna wayar da kai. Zaka ga ana ganin cewar idan aka auri mai lalurar sikila an ɗauki wata nauyi ne ko kuma an ɗauki wani abu ka ɗora wa kanka. Ana yawan cewa masu lalurar sikila ba za su haihu ba, ba za su iya ayyukan gida ba. Abubuwa da dama sai ka ga ya janyo cewa mutane suna tsoron su auri masu lalura, ko kuma a ce idan ka aure ta kullum kana hanya asibiti, ba wani abin da za ta maka, kullum arzikinka, tattalin arzikinka zai karye, kullum kana hanyar asibiti, ba abin da za ta tsinana maka. Sannan kuma a ce a'a, za ta haifa maka yara ne da masu wannan lalurar, za ka zo ga ka ga ita tana da ɗauke da lalurar, sannan 'ya'yanka ma suna ɗauke da lalurar. To kuma ba haka ba ne ba. Kamar yadda likita ya bayani, idan har jininka ba shi da wannan nau'in na lalurar, lafiyayyen jini ne kamar yadda ake magana AA, ka auri mai wannan lalurar sikila SS ɗin da ake magana, ba yadda za a yi ku haifi mai lalurar sikila. Kuma masu sikila nan ga likita nan ya sani mutane nawa ne suna ganin su a asibiti sun haihu, masu haihuwa 'yan biyu, masu 'ya'ya huɗu, shida, duk suna nan a duniya.
Ko ba tare da 'ya'yan sun kamu da cutar ba.
Ba tare da 'ya'yan sun kamu da cutar ba. Sannan kuma a ita cewa in ka kai wasu shekaru ma ai ba za ka wuce shekara 7 ba. Da farko haka ake magana, a ce ba ka wuce shekara 18 ba. To alhamdulillah za ka Abinda kawai mutane suke magana kenan, a ce ai mai lalurar sikila ma duk wahalar da kai iyaye suke akan kashe kuɗi ko karatunsa ko wani abu, abinda da kwanaki kaɗan ya rage masa a duniya zai mutu ko wani abu.
Za ka yi za ka koma to babban magana.
To amma alhamdulillahi, saboda samar da magunguna da aka yi da kuma yadda likitocin suke kula da mu, da kuma idan har ka san kana ɗauke da wannan lalurar, ka bi shawarwarin da likita yake baka a koda yaushe, ka kiyaye kanka, to za ka ga ka zauna lafiya kuma ka kai matakin da Ubangiji Allah ya ɗiban maka za ka yi tsawon rai a duniya.
To alhamdulillah. Dakta, bari na dawo gare ka. Ku ne kuke kula da masu wannan larura wanda in sun taso wurin ku za su taho kai tsaye. Kuma kamar da ta faɗa cewa ciwo ne yanzu nan lafiyar ka kalau, an jima ba lafiya, yanzu lafiya, an jima ba lafiya. Wani shawara za a bawa, ko in ce wace shawara za a bawa misali kamar su iyaye, tunda ta faɗa abubuwa da dama wanda za a yi ta tsangwaman mutum a ce ba zai aure ba, za a yi wa abubuwa da makamantan waɗannan wanda suna iya tayarwa da mutum ƙarfin larurar rashin lafiyar. Wace shawara za a ba iyaye waɗanda suke da 'ya'ya masu larurar da kuma al'umma yadda suke mu'amalantar masu ciwon, tunda ku kun san ciwon a zahiri?
Na'am. So na farko dai, mutum tun kafin a yi aure mutum ya kamata ya san kalar jininsa. Idan ya san kalar jininsa, ita ma wacce zai aura ta san kalar jininta, wannan zai taimaka ya san cewa wace irin kalar jini ya kamata mutum ya aura. Sannan na biyu, idan mutum ya san yana da alamun wannan ɗauke da larurar, ana haifan yaro in ya ɗan fara girma ya kamata a je asibiti a auna a ga shi ma. Saboda wannan zai ba da damar a gane ciwon da wuri, a ɗauki matakin da ya kamata a kakkare shi. Saboda in ba a gane ciwon da wuri ba yana sa a sha wahala, a je wannan asibitin, a je wancan asibitin. Misali, musamman an je asibitin da yake ƙarami ne, ba su da kayan gwaje-gwajen jini. Wasu za ga sai an gama maganin gargajiya kamar yadda ita Shema'u ta yi bayani. To idan kuma mutum akwai abubuwan da suke tayar musu da ciwon, za a yi ƙoƙari a kula da cewa ba a sa yaro abin da zai tayar da wannan ciwon. Misalin, idan sanyi yayi yawa, lokacin sanyi ana so a dinga yi wa yaro sa mashi kaya da zai hana shi jin sanyi, saboda sanyi yana tada ciwon. Sannan kuma zafi shi ma in yayi yawa yana tada ciwon. Sannan idan sauro yana cizon mutum, nan da nan zai samu ciwon cizon sauro wato malaria, kuma wannan zai tayar da ciwon abin da ake cewa crisis ɗin, wanda wani sa'in sai an je asibiti, sai an kwantar da shi, sai an yi ƙarin jini ko sai an yi canjin jini da sauransu. Saboda haka yana da kyau a dinga kula da yanda yaro yake bacci, a sa shi a cikin gidan sauro, sannan kuma a dinga ba shi magungunan da ake bayarwa a asibiti, suna rarrage yanda cizon sauro zai yi wa mutum lahani. Sannan kuma aiki mai wahala ko a makaranta a sa mutum aiki mai wahala yanda zai jigata, shi ma duk ba a so. Sannan abubuwan damuwa na zuciya Abin da zai ɓata wa mutum rai ko ya sa shi cikin damuwa mai yawa, shi ma sai a kula a kare. Sannan kuma akwai ɓangare na kamar yara mata, wani sa'in ciwon al'ada na wata-wata yana tayar musu da shi.
Wata-wata.
Saboda haka iyaye ya kamata su san waɗannan abubuwan da kuma yadda za su kare yaransu ga samun wannan crisis da ake cewa na ciwon sikila.
Na. Na. To matakin farko in mutum ciwon ya tashi me ya kamata a yi?
To ya kamata ko ciwon bai tashi ba, ya kamata a je asibiti na farko.
Na.
Ya zamana kana da wani asibiti da kake ganin likita. Likita in ya duba zai baka 'yan gwaje-gwaje. Suna da amfani wannan gwaje-gwajen don a san yanayin iya yawan jininka, a san cewa ga abin da kake da shi, ga abin da baka da shi. Sannan idan ciwo ya tashi, ya kamata a garzaya asibiti. Yawancinsu za ka ga yau da gobe iyaye sun riga sun san me za su iya ɗan ba da, yauwa, ko taimakon gaggawa tun kafin a zo asibiti.
Babba 'ya'yansu, eh, taimakon gaggawa. Na.
To amma kuma akwai ciwon da dole ya fi ƙarfin taimakon gaggawan da za a bayar a gida, sai an zo asibiti, sai an duba, an yi gwaje-gwaje. Wani sa'in za a ƙara wa mutum ruwa, wani sa'in za a ƙara masa jini, wani sa'in da magunguna kuma da allurai da za a ba wa mutum. Saboda haka zuwa asibiti, ko mutum yana da lafiya ko ba shi da lafiya, indai yana da ciwon sikilan nan, yana da matuƙar amfani.
To Shema'u, wannan shekarar kusan a iya cewa wannan rana ta zo da yanayi ana zaune a gida. Ban sani ba kun shirya wasu abubuwa na wayar da kan masu wannan larura misali a ƙungiyance ko kun bi hanyoyi na zamani wajen isar da irin waɗannan saƙonni?
To alhamdulillah, gaskiya duba da wannan yanayi da ake ciki da kuma wannan lalurar, kamar yadda likita ya faɗa kuma yadda na gaya maka, garkuwar jikinmu ba ta da ƙarfi. To idan mai lalurar sikila ya kamu da wannan lalurar da muke ciki, tashin hankali ne. To duba da haka ya sa ba mu yi wani shirin cewa za mu tara al'umma ba kamar yadda muka saba, ko kuma mu tara yara yadda muka saba mu kai su ɗan wajen wasa da ɗan daɗa shirya musu abu haka ko su iyayensu.
Al'umma ba.
Gaskiya ba mu yi hakan ba saboda duba da cewa muna neman kariyar lafiyar 'yan uwa masu wannan lalurar. To kawai mun bi hanyoyin sadarwa ne muke ta daɗa wayar da kan al'umma da kuma faɗakarwa, sai kuma kafafen yaɗa labarai da muke ta bi muna daɗa wayar da kan al'umma. Shine shirin da muka yi a wannan shekarar gaskiya.
To misali akwai adadin mutane, kin ce ƙungiyar ku ta ƙasa ce baki ɗaya, kuna da mutane da dama wanda ake faɗa mana adadinsu misali?
Eh to gaskiya ta ƙasa ce gaba ɗaya tunda ba wai a Kano ta tsaya kaɗai ƙungiyar ba. A yanzu dai gaskiya zan iya ce maka muna da mambobi sama da kusan 1,000 a wannan ƙungiyar, manya da yara.
Har da manya kenan?
Akwai manya wanda zan iya cewa wani ma zai haife ni, tunda akwai wata kakanmu da zan ce a wannan shekarar, farkon shekarar nan da ta gabata Allah ya mata rasuwa. A Legas take amma ta kai shekara kusan 94 a duniya.
Ita ma kuma sikila ce.
Kuma ita ma tana ɗauke da wannan lalurar. To ka gani ba wai yara kaɗai ba ne ba, akwai manya masu lalura, akwai wanda suka girme mu a shekaru, akwai 'yan uwanmu kuma yara, akwai ƙanne duka a cikin wannan ƙungiya.
Wato ba yara ba ne kenan, ka ta tunanin yara ƙanana ne suke da shi. Na'am. To Dakta, bari na ƙara juya gare ka. Wannan hali da aka samu kai na wannan cuta ta COVID-19 wanda ta taɓa ɓangarori na larura da dama misali, larurori da dama ta taɓa.
Na'am.
Ban sani ba ɓangaren masu ciwon sikila su ma abin ya shafe su?
Shi saboda shi wannan ciwon na COVID-19 ya taɓa, kamar yadda ka faɗa, ya taɓa kowane ɓangare.
Ko ina.
Saboda asibitoci sun ɗan rarrage yanda yawan mutane da suke zuwa da wanda suke gani domin kare gudun yaɗuwar ita wannan cutar.
Cutar.
Sannan kuma ya taɓa ɓangaren ba da jini. Misalin ita wannan cuta ce ta jini, tana buƙatar a ƙara wa mutane jini.
Gaskiya.
Saboda haka masu zuwa su ba da jini, musamman wanda suke ba da jini kyauta, sun ragu yauwa. Wani sa'in ma sai ka ga an daɗe ba a samu wanda ya zo ba saboda hali na wannan, yauwa, da kuma ƙayyade tafiya da ake yi, zirga-zirga.
Kariyar kai da ake na COVID-19 ɗin nan. Tafiya. Lockdown.
Saboda haka ya ragu, yawan jinin da ake bayarwa ya ragu. Wani sa'in masu irin wannan larura za su zo suna buƙatar jini, za ka ga ba a sami jinin da yake ya kamata a ba su nan da nan ba. Sannan su kansu yanda saboda taƙaita zirga-zirga marasa lafiyar, za ka ga ba su samun Damar su zo asibiti, Saboda in a motar haya za ka zo ko sai an hau baburin a daidaita sahu ko wani abu, to ba zirga-zirga sai ranar da aka buɗe.
Su zo asibitin ma. Gaskiya ne. Sai ranar da aka ware. Gaskiya kam.
Wani sa'in za ka ga ana samun wannan matsalolin. To amma alhamdulillah a asibitoci kamar mu nan asibitin Malam Aminu mun yi ƙoƙari mun ba da lambar waya wanda da likitoci koyaushe a awa 24, duk lokacin da ka bugo likita zai ɗauka, zai ji menene damuwarka kuma zai baka shawarwarin abin da in bai kama sai ka zo asibiti ba, na wannan masu larura.
Na masu wannan lalurar kenan.
In abin da kake da shi ba sai ka zo asibiti ba, to sai ya baka shawara kuma ya faɗa maka ɗan maganin da za ka sha kafin ka zo. Idan kuma ta kama lallai sai ka zo, sai ya baka shawarar lallai a taho asibiti. Saboda haka ya shafi yanayin yadda ake ba su kulawa sosai, banda kuma yanayin tattalin arziki da kuma wannan Shema'u za ta yi maka bayani wanda yake haka sosai.
Za ta bayani wannan gaskiya kan Za mu jiyo gare ta insha Allah.
Na'am.
Masu kallon mu, ana tare da shirin Hantsi kai tsaye daga nan gidan talabijin na Rahama farin cikin al'umma, wanda yau muke tattauna batu da ya shafi ranar masu ciwon amosani ta duniya, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta kan ware ranaku na musamman a dukkanin lokuta daban-daban. Kuma muna tattaunawa da Dr. Aminu Abba Yusuf daga asibitin Kura na Malam Aminu Kano, da kuma Kwamar Shema'u Adam Imam, wadda shugaba ce ta masu wannan larura ta ƙasa baki ɗaya. Idan mun dawo insha Allahu muna ɗauke da ɗaya mutum na uku da za mu kasance da shi. Kamar da Shema'u ta faɗa cewa wannan larura ba ta tsaya ba ne ga yara su kaɗai ko kuma matasa, to har da masu shekaru da dama, wanda hakan zai iya sanya su mahukunta su ƙara karkato da tunaninsu wajen ƙara sanya wato maƙudan kuɗaɗe ko kuma kulawa ta musamman akan wannan larura ta amosanin jini. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci insha Allah, da za mu da za mu ɗora, da fatan za a dakace mu.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikinku shine burinmu.
Follow me, follow me, people muje, muje Rahama TV. Follow me, follow me, people muje, muje Rahama TV. Follow me, follow me, people muje, muje Rahama TV. Rahama TV 'yan baiwa, aikin ku yana burgewa. Rahama TV 'yan baiwa, aikin ku yana burgewa.
Purchase your tracks today.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Muhammad Bagir Muhammad wanda aka fi sani da BZ Rafa. Ku ci gaba da kallon Rahama Talabijin domin shirye-shiryensu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, haɗi da wa'azantarwa. Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.
Rahama TV ne, farin cikin al'umma ne.
Purchase your tracks today.
People sai kalla. Zizi Rafa ne ke magana sai Monday.
Rahama Talabijin farin cikin al'umma ke tare da mu kai tsaye a cikin shirin Hantsi. Bayan mun je hutu na daga cikin lokaci kuma mun dace da Allah za mu dora. A kamar da ake tare da mu, muna tattauna ne kan batun da ya shafi ciwon amosanin jini. Da aka kai sai za mu ƙara koma ga bakin namu. Malama Shema'u, wannan yanayi da ake ciki ya haifar da tarnaƙi ga masu larurar nan, misali kamar wanda suke karkara da waɗanda ma suke cikin birane, kamar yadda Dakta ya faɗa cewa wasu za su ciwon zai tashi amma ba za ma iya zuwa asibiti ba saboda babu abin hawa. Idan mutum ba mai hali ba ne sai an nemi a daidaita sahu ko wani abu, to kuma an rufe hanya, to dole wani yaron zaka ga ya galabaita. Ban sani ba me za ki ƙara, sannan muna so ki haɗe mana da irin ƙalubalen da kuke fuskanta musamman ko akan magani da abubuwa makamantan waɗannan.
To alhamdulillah, gaskiya zuwan wannan lalura ba ƙaramin abu muka fuskanta ba. Saboda duba da yadda cewar mai lalura nan ciwon shi yana iya tashi a koda wani lokaci, da safe ne, da rana ne, tsakar dare za a iya kai mai lalurar nan asibiti. To kuma aka zo aka rufe hanya, Kuma kamar yadda na gaya maka, kaso 90 na masu lalurar nan ba masu hali ba ne ba, dole sai dai ka nemi abun hawa na haya da zai kai ka asibiti. To ba yadda za ka yi ka je asibiti. Shi yasa aka samu gaskiya na ɗan sami kiraye-kiraye, kuma na samu wasu iyaye da suka daɗa faɗa min cewa 'ya'yansu sun shiga wani hali, saboda akwai magungunanmu da ake amfani da su. Wannan magungunan gaskiya likitoci su kansu suna mana yanayin wajen amfani da su, akwai irin taƙaita lokacin da za a baka, akwai kuma yanayin ma zafin ciwon, sai an ga ya kai mataki kaza za a iya baka wannan, saboda shi maganin yana janyo abin da ake kira kamar ka zama addiction, kamar me zan ce ne na da Hausa, kamar
Mutum misali ya zama abu ya zama masa jiki.
Ya zama masa jiki, kamar haka zo ka zama kamar kamar ɗan ƙwaya haka, kana shan wannan abun ko da yaushe, ya zo ya daina maka aiki.
ya sha ba zai iya masa ƙwaya,
To a gaskiya a wannan ɗan lokacin da aka shiga, an samu masu lalurar nan da ya zamana sun zamana ana cewa suna yi wa kansu wa'annan magunguna a gida, har ya kai ga cewa ya fi ƙarfin yadda ya kamata su yi amfani da shi.
Magunguna.
Saboda duba da cewa suna zuwa kemis kemis na cikin unguwa, wanda wannan masu kemis ɗin, fiye da rabin masu kemis ɗin nan fa ba wai ilimin kemis ɗin ne da su suka buɗe ba, kawai sun je sun buɗe ne. Kuma idan ka je ka same su kana da wannan lalura, kai za ka faɗa musu abin da kake so, su kuɗi suke nema, take za su maka abin da kake so, kuma za su samar maka da duk wani abin da kake so. To an samu matsala sosai. Sannan akwai wanda ya daɗa kira na ma akan matsala ta jini, kamar yadda likita ya faɗa, ya ce ‘yan uwansa jini an sa masa sau uku a Murtala, gashi kuma yanzu jinin ya ƙone, kuma wanda suke bashi jini an ce ba za su ƙara ba da jini a wannan shekarar ba sai wata shekara, saboda sun babbashi sosai a wannan karan.
Assalam.
Ya rasa ya zai yi. Na rasa abin yi, na ce masa to ya je akwai inda zai je ya tambaya, insha Allahu ya je ya daɗa sanar da su, in Allah ya za mu ga yadda za a yi a samar masa da ko wanda za a sa masa a lokacin nan.
Ya samu.
To kaga wannan ya shiga rayuwar masu laluran nan. Kuma kamar yadda aka dinga rashin nan, aka dinga samun rashi masu laluran nan da yawa mun rasa su a wannan lokacin.
Rasuwa ta mutuwa.
Sun rasu ta mutuwa. Duk da kowa an san lokacin shi ne, in lokacin ka yayi zaka tafi, amma kuma duba da ko yaya in ka je asibitin za a ce ai asibiti ne kuma an baka kulawa da ta kamata.
Gaskiya ne.
Amma zaka ga yawanci ba a je asibitin ba. An zauna ana maganin gida saboda kowa yana tsoron ka je asibitin ga wannan lalura in ka kamu da ita, ita kanta matsala ce.
Asibiti.
Sannan kuma in ka je asibitin ma ba kowa ba ne zai kula ka. Saboda ganin cewa likitocin gaba ɗaya basa nan, su ma tsoro suke ji. To amma kamar yadda likita ya bayani, gaskiya asibitin Malam sun mana ƙoƙari sosai tun duba da farkon abin da ya faru. Likita ya fara turo min da tsare-tsaren da suka yi da kuma lambar waya. Kuma wannan lambar waya ta taimaka, sun taimaka mana sosai da sosai.
Alhamdulillah.
Saboda idan ka kira za a faɗa maka abin da za ka yi, idan kamar ya faɗa za ka je, za ka je. To amma fa zuwan fa shi ma matsalar ne saboda sai ka nemi abun hawa.
Hanya.
To wannan abun hawan kuma gaskiya ba kowa ba ne yake samu in ba wani ya ka samu maƙocin da zai tallafa maka ya kai ka asibiti ba.
Gaskiya.
To gaskiya an samu matsala ta nan. Sannan kamar ƙalubalen da ka faɗa muna fuskanta. Gaskiya akwai ƙalubale ta wajen karatu, wajen rayuwa da kamar auratayya.
Ko kuma ina ganin abin da zan yi, bari mu koma ga Dakta ya ɗan yi bayani, sai na haɗa ki da baƙonmu baki ɗaya, tunda ku ne kai zai kuke fama da ciwon, sai mu ji irin larurorin da ake.
To shi kenan.
Dakta, bari na juyo gare ka a gurguje.
To alhamdulillah.
Na'am.
Mun ji duk wannan bayanai kuma kusan duk abin ya tashi kunku ake tuwa kai tsaye. A dunƙule, wace shawara za a ba al'umma baki ɗaya ta fannin taimakawa masu ciwon da su kansu masu ciwon da kuma iyayensu baki ɗaya?
To sabida shi wannan ciwon yanayin yanda yake, ya kamata a ce al'umma gaba ɗaya ta san meye shi ciwon kuma menene matsalolinsa kuma yaya za a tallafa. Saboda haka shi tallafawar ya danganta ɓangaren gida ne ko iyali, ɓangaren makarantu ko wajajen aiki, sannan da ɓangaren gwamnati da ɓangaren asibiti. To ɓangaren gida dai shine bayanin da muka yi cewa iyaye su san cewa yaransu suna da larura irin wannan. Kuma larura ce mai matuƙar matsala sosai, kuma in ba a tsaya an kula ba za a iya samun matsala. Sannan kuma a zo asibiti lokacin da ya kamata, abubuwan da aka ce a kula a gida a kula, a sha magani da sauransu, kada a tsangwami mutum. Sannan kuma ɓangaren makarantu su san cewa su mutane masu irin wannan larura suna yawan kwanciya a asibiti. Ko ba su kwanta a asibiti ba, ciwo yana yawan tashi lokaci zuwa lokaci. Saboda haka su fahimta cewa dole sai sun rage Wasu abubuwan da suke yi, kamar misalin ayyuka da ake sa yara a makaranta, ko wani wasan motsa jini, ko wani horo mai tsanani, ko kuma in yaro an ga yau bai zo makaranta ba, gobe bai zo makaranta ba, ba lallai yana nufin gudun makaranta yake ba.
Wani horo ma,
Wasunsu za ga sai lokacin jarabawa, saboda stress ɗin karatu da damuwa da sauransu, zai zamana ciwon ya tashi. To wasu sai a ce musu suna gudun makaranta ne. Saboda haka shi duk lokacin da yake a makarantu ya kamata a ce suna da masaniya, musamman shugabannin makarantu da malamai, cewa suna da masaniya yara nawa ne da su Masu irin wannan larura a makarantarsu, kuma su san cewa idan abu ya faru su ma a makarantar ga gaggawa abin da za a yi, kuma a san cewa dole sai an ɗaga musu kafa ta wani ɓangaren.
masu wannan cutar.
Sannan wajen aiki da ɗaukan aiki, shi ma kamar yadda ta yi bayani cewa akan samu matsala, wasu za su ce ba su ɗauke ka aiki ba saboda kullum kana da rashin lafiya. To idan ba a ɗauke ka aiki ba bayan ka je ka yi karatu, ka yi sauransu, idan ba a baka aikin nan ba, ya za ka yi supporting kanka ko ka supporting iyalinka? Sannan asibiti kuma, asibitoci ya kamata likitoci da nurse nurse a ƙara horar da su, saboda wasu ƙananan asibitocin ba su ma gama fahimtar shi ciwon ba, larura.
Larurar ba.
Saboda haka in ka zo za ga wani sa'in ita ce ma ta sani, wata ran za ga har suna musu da ma'aikatan rashin lafiya, saboda su sun san sun san ciwon nasu, kuma an zo shi kuma ma'aikacin lafiya bai gama fahimta ba sosai.
Su sun san me suke shi kuma
Saboda haka shi ma wannan ya kamata a samar da ƙwararru, a kuma horar da su, da likitoci da nurse nurse da duk wasu ma'aikatan lafiya. Sannan gwamnati ya kamata ita ma ta kula, ta ba da mahimmanci akan ɓangaren kula da wannan. Kamar yadda aka faɗa, cuta ce tamu ta mutanen Afirka. Saboda haka idan gwamnatocinmu ba su kula da wannan cuta ba, sun ba ta muhimmanci, bai kamata a ce wannan ba. Ya kamata a ce gwamnati ta sa kuɗi da kayan aiki a asibitoci da kula da marasa lafiya da ba su duk wani tallafi da ya kamata. Sannan har ɓangaren bincike, a dinga ba da abin da ya kamata a yi bincike a gano larurorinsu da kuma yadda za a kula da wannan magance wannan larurori.
To, alhamdulillah. To Dr. Aminu Abba Yusuf, muna godiya da aka kasance da mu a cikin wannan shiri, kuma za mu tafi hutu na 'yan daƙiƙai inda za mu shigo da ɗaya bakon namu, wanda muna fata za a ƙara yin bayani musamman wanda za mu saka a cikin labarai. Allah ya saka da aka yi, Allah mai da kai gida lafiya.
To amin ya Allah, Allah taimaka.
Mai masu mu, za mu ƙara tafiya hutu na takaitaccen lokaci. Insha Allahu za mu dawo nan da 'yan daƙiƙai, wanda za mu kasance da ɗaya daga cikin masu wannan larura, wanda kuma mai shekaru ne, ya girme ni, ya haife ni ma zan iya cewa, da ni da Malama Shema'u ta ka iya ma har da shi dakta. To da fatan za a daga ce mu, insha Allahu nan gaba kaɗan za mu dawo.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Sunana Fatima Garba Babaladi. Ku ci gaba da kallon shirin Tsokaci daga nan talabijin na Rahama, farin cikin al'umma. Shirin da yake tattauna dangane da al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma na yau da kullum.
Ya kamata a ce na farko gwamnati ta samar da wutar lantarki, wanda wutar lantarkin nan ita ce ƙashin bayan komai.
Ai in dai ana son a zauna lafiya da komai da komai, kawai a ba matasa aiki.
Musamman mahukunta su tsaya akan gaskiya da riƙon amana, su kuma 'yan kasuwa waɗanda suke wakilan al'umma, idan abin ya zo to ya zama ya samu hannu ƙasa. Idan adalci ya tabbata, za a samu zaman lafiya.
Kuma zai rinka zuwa muku ne
a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 12:30 na rana, sai maimacin shirin da zai dinga zuwa a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 1 na rana.
Da fatan za ku kasance da mu.
Ga saƙo daga tashar Rahama Talabijin.
Coronavirus COVID-19 gaskiya ne.
Ka guji taɓa idanunka, bakinka,
hancinku, fuskarku, mutukar ba ku wanke hannayenku da ruwa da sabulu ba.
Ku guji yaɗawa ko kuma ɗaukar ƙwayar cutar COVID-19 ta hanyar rufe bakinku da hancinku da takunkumi, wato face mask.
Tsaftan jiki da muhalli da kuma keɓanta kai shine maganin coronavirus a hali yanzu.
Ka kiyaye kanka daga ɗauka, sannan kuma ka kiyaye yaɗawa a cikin al'ummarka.
Ta hanyar daina shiga cikin cunkoso.
Ka tabbata tsakaninka da al'umma ko kuma tsakaninka da wani akwai akalla taku 6 domin kare kanka da al'umma daga yaduwar wannan cuta.
Mu kiyaye yaɗa jita-jita da labaran ƙanzon kurege.
Hanzarta sanar da jami'an NCDC da zaran an ga alamomin cutar COVID-19.
Coronavirus ba ta da kafa, mutane ne ke ɗauko ta. Don haka mu zauna a gida tare da iyalanmu a wannan lokacin domin gujewa wannan cuta da kuma gudun yaɗa ta ga cikin al'umma. Mu zauna lafiya.
Sako daga Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.
Masu kallon, muna godiya da ake ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Hantsi, kuma kai tsaye za mu ƙara tafiya kan batun da muke tattaunawa. Kamar yadda muka ji daga shi Dr. Aminu Abba Yusuf, wato kwararre a asibitin koya na Malam Aminu Kano, game da wannan larura, an shawarwarin da ya bayar, da kuma ita shugabar ƙungiyar masu wannan larura wanda ita ma tana fama da larura. To kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin masu wannan larura, wanda kusan a iya cewa an fi kallon larurar a wajen yara ƙanana, wanda kamar da Shema'u ta faɗa dama akwai wata dattijuwa da ta rasu wadda ta haura shekara 90 ma. To hakan ya tabbatar cewa akwai masu larura. Muna tare da ɗaya daga cikin magidanta, Malam Husaini Abdullahi Cedi, Husaini Abdullahi Cedi, wanda shine galadiman kasuwar Sabon Gari. Malam Husaini, mu ne maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wannan larura ta amosanin jini, wanda gashi kai har ka shekaru da dama, an kai an yi 'ya'ya har da jikoki ma, ta yiwa kuma ana ɗauke da larura, ko an warke?
A ita wannan larura ai sai dai a tafi A haka, kuma sannan ana girma tana daɗa raguwa kamar yadda likita ya yi bayani.
Sai a tafi a haka.
Yawanci in kana ƙarami baka san abubuwan da zaka kiyaye ba ne, amma ka fara girma yau da gobe kana ganin likita yana gaya ma cewa in kai kaza abu kaza zai samu, in kai kaza abu kaza zai samu. To don haka wasu suke ganin ai idan an fara girma, ko su ce in an kai shekara 20 kowa tana raguwa. A dama ai raguwarta kai da kake girma kana kiyaye me zai tada ciwon, kuma za ka dinga lura da shan maganinka, ba sai iyaye sun tursasa ka kamar yadda kake yaro ba.
Ana ƙara hankali, bin ƙa'ida da sauransu.
To wannan matuƙar aka ba da wannan kulawar, kamar kuma yadda likitoci suke faɗa, kamar a ba da appointment ka da asibiti rana kaza ka koma, to a nan ne za a san wane kuma mataki larurar take kai na gaba. Saboda haka sai su ɗora akan maganin da za a sake ɗora maka ko canja maka, saboda magungunan mu suna jawo a saba da su. To amma in kana zuwa asibiti akan lokaci da an baka lokacin dawowa ka koma, to likita zai canja maka maganin, zai ga kuma ya yanayin jikinka a wannan lokacin, ya kuma tafiyar lafiyarka.
To Malam Husaini, bari ne ma wata tambaya.
Wannan shi ne.
Wannan larura an same ta ne tun ana ƙarami ko sai da aka girma abin ya zo?
A'a, gaskiya ni tun ina ɗan shekara 1 a Murtala aka yi min tasa-tasai, sai aka tabbatar da cewa ni sikila ne.
Shekara 1.
Shekara 1. To tun daga wannan lokacin kuma iyaye suka ɗau matakin kula da kai na asibiti yau da kullum, haka har na saba, kuma na zo na tafi makaranta, aka sa ni a makaranta, su ma a makaranta aka sana ga yadda larura ta take. Inda boarding school na yi one thesis, shi principal ɗinmu, Allah ya saka mar da alkhairi, yanzu in yana kallon program ɗin zai Ahmad Ginsau'e, ɗan gidan sarkin Haɗeja ne.
Yana nan kenan.
To shi ma sai ɗau gabarin kulawa da ni a makarantar.
Sarki.
To haka kuma na taho da abokanai da 'yan uwa, duk inda na tafi haka na zo na tafi legal, haka na tafi na gama karatuttuka na duka. Alhamdulillah, 'yan uwa da abokai sun taimaka wajen bani gudunmawa, da an ji ƙyas ban da lafiya za a yi ƙoƙari a kai ni asibiti. Haka kuma lokacin jarraba, sau tari ciwon ya tashi, a zan ce su kai ni hall haka in zana jarrabawa.
Ana ciwon.
A haka za su kai ni in zana jarrabawa ta, kuma a haka zan samu in ci jarrabawa. Tun da nake a makaranta ban taɓa samun carry over ba, kuma ina gaba gaba a cikin sahun wa'anda suke ƙoƙari a aji.
Da ƙoƙari a aji.
Saboda haka malamai suna ƙaunata sosai kuma suna lura da rashin lafiyata. Duk an ji ƙyas, in dai ka ji envelope ta shigo dormitory, to dama ni za a ɗauka. To wannan ƙalubalen a haka aka shiga, kuma a haka na taso na rayu har na girma, tunda yanzu na ɗora a kan shekara kusan 54.
A yanzu haka, Tun daga shekara 1 kai
Alhamdulillah. Eh. Na yi aure, mata biyu, na da 'ya'ya takwas.
To a cikin misali, sanda aka zo aure an kiyaye cewa ba a sami mai wannan rukunin jini ɗin ba?
A raye. Eh, an kiyaye Domin kusan mata wajen huɗu na yi wata satisai, a ƙarshe kuma na samu wadda take AA ce, sannan muka yi auren. Don raguwar in mun yi, akwai wadda ma samu, ita ma 'yar uwana ce SS, kuma bata san SS ɗin ba ce ma sai da aka zo auren.
Sai da na zo, eh, sai da aka yi tafiya nisa mun zo mun yi test, sannan na ga SS ce, to ba damar yin aure.
Soyayya ta yi nisa misali an saba da juna.
Amma da aka zo ita na samu wannan AA ce, muka zo muka yi aure.
Alhamdulillah. Yanzu yaran, akwai yaranka masu wannan larurar ko kuma babu?
Eh, akwai ƙarami guda ɗaya, kusan yawancin su carriers ne, amma babu mai full SS har yanzu.
Akwai guda ɗaya kenan.
Guda ɗaya ce muke tunanin abin nan, amma mun yi test ɗin ma ya ba mu AS, amma za mu sake gwada tun da shekarar nata ba nisa suka yi ba.
To misali, bari na ƙara ci gaba da kasancewa da kai dai. Akwai batu da Shema'u ta faɗa na tsangwama, daidai ka faɗa min baka fuskanci tsangwama ba. Misali kamar yarinyar ka take yanzu, tana fuskantar tsangwama ko a waje in ta fita, ko a makaranta, ko a gida?
Eh, mostly yawancin tsangwamar daman ta fi tasowa daga mata. A lokacin nake riƙe shugabancin ƙungiyar masu sikila ta Kano, na fuskanci wannan da yawa, wanda sai da na shigo da lauyoyin muka dinga ɗaukan mataki.
Mata kuma.
Za a zo ana son yarinya, ɗan unguwa zai ƙyara wa mutumin ya ce a kakka aure ta, in ka aure ta 'ya'yan gidanku ma sai an dinga ƙaran musu da jini. To daga nan sai muka shigo da lauyoyinmu, in ka zo muka interview, to kaji kana son ta, to za mu je a yi test, in jininku ya zama daidai da irin na ya bambanta da nata, kai AA ne, sai mu yadda ka aure ta.
Nata.
To da muka shigo da wannan tsarin kuma lauyoyinmu suka ba mu haɗin kai, sai muka ɗan samu sauƙin wannan abubuwan. Amma daman tsangwamar ta fi ga mata ne, ko kuma kamar yadda likita ya faɗa, a makaranta ko ya ka samu rashin lafiya ana jarraba sai a ga uwalan gwai kai lokacin jarrabawa.
Kana so kai wayo, mutum ya dabara.
Kana so kai wayo, wanda kuma ba haka ba ne. Muna da ƙoƙari, muna da ƙwaƙwalwa, duk abin da ka samu in dai ba mai wahala ba ne wanda zai jigata jikinmu, muna iya yi.
Gaskiya ne.
To domin akwai lauyoyi a cikinmu, akwai injiniyoyi, akwai likitoci, duka muna iya yin wannan karatun.
Alhamdulillah. Ga galadimomi ko?
Yanzu kamar Shema'u, kaga digiri bana tana jin ta gama digiri ɗinta.
Gaskiya ne tabbas.
Ni kuma already ma na samu kusan shekara kusan 10 da gama karatu.
Alhamdulillah.
Ina nan na gama na dawo kamfanin gidanmu ina aiki. Ina nan kuma Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, Sarkin Kano, da kansa ya aikon da takarda ya mun Galadiman Sabon Gari.
Sarki. Alhamdulillah, alhamdulillah.
To wannan kaga ba wani abu da zai hana mai sikila rayuwa ko ya zama mutum kaman kowa.
Gaskiya ne. Ya zama ya yi fice a duniya, gaskiya ne.
Eh, kuma a hakan ake ba da gudummawa a kasuwannin duk abin da ya taso.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
In shi sarkin kasuwar baya nan za a kawo shi gabana, zan kuma yi solving ɗin case ɗin.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Matsala ta kuɗaɗen al'umma ko matsala ta rigingimu na kasuwa, zan tsaya a ofis ɗina in dakatar, a shirya mutane a daidaita su, sannan kowa ya tafiyarsa.
To alhamdulillah. Malama Shema'u, bari na juyo a kusa da ta ƙarshe. Kin fara faɗan wasu ƙalubale haka da kike ganin masu ciwon suna fuskanta, musamman kamar batun magani. Za mu so ki ɗora daga nan.
Eh to, gaskiya babban ƙalubalen da masu wannan lalurar suke fuskanta ta fannin magani shine duk sanda aka ce lalurar nan ta tashi, banda magungunan da na faɗa cewa masu wannan lalurar kullum Allah ke da kullum in ka tashi sai ka sha wa'innan magungunan guda biyu. Na ƙara jini ne guda ɗaya, ɗaya kuma na kariya daga ciwon sauro. So wannan bayan ga su wannan magungunan, duk sanda lalura ta tashi idan ka je asibiti, abu na farko da likita in ya fara duba ka ya ga cewar ya dace a'a kwanciya ne na wasu awanni a ranar za a kwantar da kai kawai a sallame ka, wanda suke kira observation, su ɗan duba yanayin jikinka, ko kuma a'a kwanciya ce ta dindindin za a baka a ga zuwa tsawon wani lokaci za ka ji sauƙi, ko kuma a'a magunguna ma kawai zai rubuta maka da ka je gida ka sha. To a wannan lokacin idan aka ce ya kai matakin sai an ɗan sa maka ruwa na wasu awanni, da an rubuta wannan magungunan da ruwan nan, kana zuwa wajen siyan magani za ka ji an fara maganar 2,000, 3,000, tunda duk magungunan nan suna da tsada. To sai ka ga mutum ma kuɗin motar ma da ya samu ya zo wataƙila ranta yayi.
Ya zo asibitin.
Wataƙila ba ma shi da shi ya zo asibitin. To kuma ina zai samu wannan kuɗin da har za a sa wa yaron abu? Kuma sai ka ga wani zubin ana so yaron an ga idon shi ya canza kala a yi gwaji a ga jinin wane mataki yake, sai an kai ga ƙara masa jini ko kuma abu. Shi ma nan babu kuɗin gwajin wannan lalura, wannan a gwada a ga cewa jinin ya matakinsa yake. Kuma in kwanciya ce ta kama, babu kuɗin gado. Sannan kana shan maganin nan fa ba wai maganin kaɗai za ka sha ba, akwai abincikan da ya kamata a ce kana ci da wanda za su yauwa da za su iya tallafawa jikinka kuma wajen maganin shi ma.
Abinci.
To sai ka ga cewa masu lalura sun galabaita kafin ka ce wani abu, wataƙila ma wannan maganin da za a maka na ɗan wuni guda Allah zai taimake ka ka je ka samu sauƙi. To amma rashin kuɗin sai ka ga an kai ga wani mataki da har ta janyo maka wani ciwon kuma a wannan lokacin, saboda ba a baka wannan gudunmawar ta wannan lokacin ba. To amma duba da cewa idan aka samu da waɗannan magungunan, ko ba a samar da su kyauta ba, a ce gwamnati tana siyan su, tana rage kamar kaso 50 ko kaso 70 cikin ɗari na kuɗin.
Cikin ɗari na kuɗinsa. Da kyau.
Shi mai lalurar sikila in ya zo ya ba da kaso 30, to za a samu tallafawa masu lalurar nan sosai. Sannan babban ƙalubale, gaskiya mata sun fi fuskantar wannan ƙalubalen. Saboda mace ce in ta taso ta samu mai son ta zai aure ta. In aka taso aka je aka yi maganar gwaji, wani tun daga nan sai ya fara tunanin to ta ma raina masa hankali, shi ɗan iska ne, take tunanin za ta ce a je a yi gwaji ko wani abu. To idan aka samu matsala ta ɓangaren sa kenan. Wani kuma za ka ga ya amince an je an yi gwaji, idan aka yi sa'a jininsa mai kyau ne, AA ne, to kuma sai 'yan uwa su shigo.
To abin da abin da Malam Hussaini ya faɗa.
Sai ka ga iyaye sun yauwa sun yi magana. Yauwa, 'yan uwa sai su shigo a ce kaza, a ce kaza. Tunda gaskiya akwai ƙawayena, akwai wacce har anko har kati ta raba. Daga baya aka zuga uwar ta ce ita ta haƙura, ta mahaifiyar mijin kenan, ta ce ba za an fasa auren.
Ta mahaifiyar mijin kenan.
Tunda ta ji haka tana rabon kati ta yanke jiki ta faɗi, watan ta 3 a Murtala. Ajalinta kenan, ta samu shanyewar ɓarin jiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Akwai ita wani ɗan uwanta ne ma yake santa, ɗan yan mamanta ne.
Ta rasu ita ma.
Tunda aka fara sa mata jini akai akai, ta ce shikenan, aka fara zuga mama aka ce shikenan yanzu ta fara shan jini da shi ma da ya zo ya aure ta za a dinga zuƙe jinin shi, zai dinga kwashe kuɗin shi yana siya mata.
Jininsa ana zuba mata.
Shikenan ita ma ajalin ta ke. Duk da an san lokacin ka ne amma akwai ta sila.
Gaskiya ne.
To in ka ga duba wannan, mata suna fuskantar wani ƙalubale, maza kamar yadda ya faɗa. Yanzu gashi yana da aurensa da 'ya'yan shi.
Gaskiya ne sosai.
To in dai suna da abin hannunsu ko yaya wanda za su iya riƙe iyalinsu, za ka ba su fuskanta wannan ƙalubale, saboda muna da su a ƙungiya da yawa wanda suka yi auren suna nan mazan da 'ya'yansu. Amma sai ka ga mace ita kafin a kai ga cewa ta yi auren nan ta kai wani munzalin wasu shekaru. Akwai waɗanda na samu da yawa a ƙungiya da cewa suka yi su sun gaji za su auri junansu. Sosai.
Dama muna ƙoƙarin hana
Ni kaina na samu wannan mutanen da za su zo su ce min su lalle lalle kawai in yi haƙura a je a ɗauko yara daga gidan marayu mu raine su, kawai a zo a yi aure. Kawai saboda gajiyar da cewar wannan ya zo, a'a ya ce ba zai gwada jinin shi ba, ko kuma a'a wannan 'yan uwa sun tsangwama. Wajen karatu, wajen aiki, in an zo an ɗauke ka, in kwana ɗaya biyu baka je ba. Duk na fuskanci wannan, in na fara aiki kwana ɗaya biyu ban je ba, in na kwanta a asibiti, a cikin salary na zan zo in ga an cire wannan. To in aka cire maka wannan, ya za ka yi da kuma kuɗin magani?
Gaskiya ne.
Yanzu akwai wata ƙawata da ke gaya mini inda ta kamfanin take aiki, saboda suna da inshorar lafiya. Yanzu sun cire ta daga inshorar lafiya. Sun ce saboda ita kullum ita take cinye kuɗin kamfanin kullum zuwa asibiti.
Ta daina? Sun cire ta?
Yanzu ta bar kamfanin ta daina aiki.
Ya salam.
To ya za ta yi da rayuwarta? Gwamnati bata tallafa ba. Kai kuma ka yi ƙoƙari ka yi ilimin ka samu ka fara aiki, wajen aikin shi ma an sallame ka, ka sallami kanka saboda ɓacin rai da yake taso maka da lalurar nan.
An kore ka.
A gaskiya masu lalurar nan muna fuskantar.
Na'am.
Malam Hussaini, bari na ƙara juyawa gare ka.
Na'am.
Matsayinka na babba, wace shawara aka bayar misali ga su mahukunta da ɗaiɗaiku wajen ganin cewa an shigo an tallafa wa masu wannan larura? Musamman ka ji irin ƙalubalen da ita Shema'u ta faɗa wanda yana da taɓa zuciya da tada hankali sosai.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka samu aikin an kore ka, ka zo a aure an ce ba za a aure ka ba, ka yi waye, ka yi waye, ka yi waye. Ban san me za ka faɗa ba a matsayinka na babba wanda ka san larurar tun kana shekara 1.
Gaskiya ne. Wannan yawanci kusan abin da ta faɗa haka ne, kuma ta ɓangaren ayyuka mu ma mazan da dama akan samu wannan. To saboda haka sai muka samar da wasu counseling tsakanin likitocinmu da kuma ma'aikata. In ka ɗauke mu aiki, to za mu rubuta maka a jikin form ɗin aikin cewa mu sikila ne, muna da larura kaza, at any time za ta iya tashi kuma any time za mu iya kwanciya a asibiti.
Larura kaza.
To wannan ta hanyar wannan ne kawai muka ci gaba da wayar da kansu mutane cewa su san cewa ba iri ɗaya muke da ragowar al'umma ba. Jininmu yana da rauni, sannan kuma larurarmu in ta tashi dole sai ka ba mu hutu mun ɗan samu sauƙi. To ta haka muke daɗa wayar da kai, sannan kuma su a ƙashin kansu mata yanzu mukan a ƙungiyance mukan so mu mai ta tura su makaranta maimakon a zo a yi ta auren ana sako su. Tunda yanzu ba za su ƙirgu ba. Suna nan muna tare da su a asibiti, suna zuwa asibiti da yawa, wata daga haihuwa ɗaya ma an sake ta, wata kuma sai ta tara 'ya'ya biyu uku Sai a sake ta. Akwai matar da na sani, ita uwar ce ma ta gina wa shi an mijin gida da komai saboda yadda ya riƙe mata 'yar. Amma daga ƙarshe da suka yi 'ya'ya uku, cewa yi gaba ɗaya tattalin arzikinsa ƙasa yake, saboda haka ya sake ta. To Allah ya sa tana karatu, kawai ta ɗora da karatunta. Ina zaton wannan shekara za ta gama digiri ɗinta. Sannan kuma babarta dama lecturer ce a BUK, saboda haka sai ta kawai ta ci gaba da karatunta, kar ta tsaya. To da haka muke ɗan samun sauƙin abun da wayar da kai, saboda wani in duk yadda ka kai da ka wayar mar da kai ba zai fahimta ba in ba ka zo gaban likita ya masa counseling, ya nuna masa abin ra'ayal aini ga yadda yake ba. To shi sa su ma likitocin muna yi musu godiya wajen ɗauki da suke ba mu ta hanyar shawarwari, da kuma duk wanda ya taso zai mana abu za su gaya masa ga dalilin ga dalilin mu, ga dalilin da ya sa kaga sun yi haka.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. To masu kallon mu, da mu so mu ji saƙo na ƙarshe. Menene saƙonki na ƙarshe a gurguje ga al'umma?
To, saƙo na ƙarshe dai a har kullum ga al'umma shine da Allah su dubi masu wannan lalura a kusa da su, a unguwanninsu, a rage tsangwama, a rage kyara. Kuma iyaye da suke hana 'ya'yansu auren masu lalura nan su duba Allah su daina wannan, saboda ko mai lalura na gwanda da mai lalura ne shi an san ga lalurar da take damunsa, amma yanzu lalurar da ake samu ma a duniya ta fi wa'annan lalurar. To da haka, duba da haka, ina roƙonsu da su ma su taimaka su bar masu son auren masu lalurar nan su aure su. Sannan gwamnati da kuma ɗaiɗaiku masu hali, ko ba su bi ta ƙungiyoyi irin tamu ba, wanda suke kusa da su, tunda a cikin al'umma da yawa duk inda ka je a unguwa kana za ka samu masu lalurar nan, su tallafa musu, su dinga janyo su jiki, su ji meye damuwarsu, ko kuma kuɗin makaranta ne ko a'a kuɗin magani ne. Wasu suna nan suna neman kuɗin aiki ma har yanzu za ka ji su a kafafen yaɗa labarai. Kirana ga al'umma kenan, a taimaka a rage tsangwama masu lalurar nan, kuma a tallafa wa masu lalurar nan, barin mata a daina ƙin auren su don Allah don Annabi.
To alhamdulillah. Malam Sani, me za a ce daga ƙarshe?
To a kiran da zan yi na ƙarshe da al'umma ne kamar yadda ta faɗa da kuma gwamnatoci. Da Allah al'umma su fito su taimaka su samar da magungunan nan. Wani duk ɗan ƙantan maganin da ba yawanci na yau da kullum ɗin ba tsada ne da su ba, amma wallahi akwai wanda sai su zo asibitin ba su ma da yadda za su sha, kuɗin mota ma sai an biya musu. Kuma kamar yadda ta faɗa, larurar nan tana da salo kala kala. Yanzu a satin nan mun rasa kusan yara guda uku a Murtala.
Masu larura.
Ɗaya ta ma zo kuɗin ta sati sama da za a yi mata, wallahi babu, likita ce ta biya da kuɗin ta aka yi ta sati san. Amma kafin a yi rushing a ce an tura ta Aminu Kano.
Likitocin suna taimakawa sosai kenan likitoci.
A suna taimaka sosai. Babu abin da za mu ce da likitocin jihar Kano sai godiya. Dare rana in muka kira su ko muka kai patient, a guje za su tashi su karɓe mu hannu biyu. Da yawan magungunan masu suke siya su tallafa mana. In jini ne babu, akwai wanda su da kansu suke kwanciya masu ba da jini. Na sani wannan.
Su likitocin?
Eh, na an yi ba ɗaya ba ba biyu ba a Aminu Kano da Murtala da Hasiya Bayero, duk na ga wannan.
Alhamdulillah.
So muna godiya ga Allah kuma muna gode musu da wannan jajircewa da suka yi, kuma muna roƙon gwamnati ta fito ta taimaka, komai ƙanƙantar abin da za ta bayar zai tallafa wa al'umma a samu ragin raɗaɗin wannan al'amari.
To masu kallon mu, dole a nan za mu ja labulen wannan shiri na hantsi a wannan rana da muka tattauna kan batun ranar masu larurar amosanin jini wato sikila, wanda yau ne ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomin lafiya na duniya suka ware domin tunawa da wannan rana. An ji mu ɗauke da wato tare da baƙinmu daban-daban daga fannoni daban-daban, musamman wanda suke da alaƙa da wannan larura ta amosanin jini. Akwai Dr. Aminu Abba Yusuf, ƙwararre daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wanda shi ya mana bayani akan ita kanta larurar. Sai kuma shugabar ƙungiyar masu wannan larura ta ƙasa reshen wato ta ƙasa baki ɗaya, Kwamar Shema'u Ahmad, ok, Shema'u Adam Imam, wadda ta kasance da mu ita ma tare. Malama Shema'u, muna godiya.
To ni ma na gode.
To akwai Malam Hussein Abdullahi Cedi, wato Galadiman kasuwar Sabon Gari, wanda shi ma ɗaya daga cikin masu ɗauke da wannan larura, kuma an ji tun sanda ya samu larura tun yana da shekara 1, ga shi yanzu yana da shekaru sama da 50, kuma an haifi 'ya'ya, ana tare da iyali, wanda haka ya nuna cewa ba wai lallai za ka iya rayuwarka ta ƙare da zarar ka samu da wannan cuta ba. Malam Hussein, muna godiya da aka samu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A madadin dukkanin baƙin da suka kasance da mu ɗin su uku, da Khadija da Rakiya da sauran waɗanda suka sanya hannu wajen samun nasarar wannan shiri, Nafiya ya nake cewa a ci gaba da kasancewa da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shiri ne na Rediyo Rahama har da Rahama TV, Hantsi yana kira ne faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Shiri ne na Rahama TV da ke faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Gaskiya za a feɗe a gayawa kowa da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke tunasar da talakawa. Har ma mahukunta a shirin nan muna sakawa. Kowa yake da damar gudunmawa sai ya yo shigowa. Ina al'ummar Kanawa, ina al'ummar Jasawa,